Wannan ƙarin farashi ya biyo bayan hauhawar farashin ɗanyen mai a kasuwar duniya, inda farashin ganga ɗaya ya tashi daga dala 65 zuwa dala 67. Duk da cewa farashin man a matatun mai bai fara aiki ba tukuna, amma akwai fargabar cewa za a iya ƙara farashin a matakin dillalai nan ba da jimawa ba. Wannan sauyi na iya haifar da ƙarin kuɗin sufuri, hauhawar farashin kayayyaki, da kuma matsin lamba ga ƙananan 'yan kasuwa da gidaje da ke dogaro da man fetur. Dangote na shirin fitar da motoci masu amfani da sinadarin gas na CGN guda 4,000 domin rage kuɗin rarraba kaya da kuma inganta harkar sufuri. Wasu daga cikin 'yan Najeriya sun bayyana ra'ayoyinsu kan yadda wannan ƙari zai iya shafar su.
Ko da mun riga mun yi lodin wajen, za a tara mutum kuɗi, amma da zaran ka shiga gidan mai sai gaba kuɗin. Yanzu mota ne suka yi lodi a wajen nan, kuma ga matsalan fasinja da ke fama da su, ga ma'aikata a hanya, abubuwan da ke gudana, ka riga kai lodin.
Ni a gani na, in aka ƙara zai zama na albashinmu kawai yana tafiya ne a kuɗin fetur. Gaskiya muna son gwamnati ta yi wani abu akan wannan ƙarin kuɗin mai.
Gaskiya wannan ƙarin farashin zai shafi rayuwar mutane da dama, da dama sun riga sun ma tagayyara zan ce.
Masana masana'antu na kira da a kammala gyaran matatun mai na gwamnati domin daidaita farashi ko talakawa za su samu sauƙi. Sahura Usman, FVM Hausa International.